To jama'a, mugu fa shi ya san makwantar mugu. Na rantse da Allah, duk wanda aka ce ya san ka, ya san halinka, to ya gama da kai kuma ya sha maganin ka. Wannan da kuke gani, Jamhuriyar Musulunci ne jiya ta yi wani sumame a manya-manyan garuruwa wanda suke bakin bodan Iraki da Iran, yankin Kurdistan kenan. Manya-manyan garuruwa, to ƙauyuka da kuma garuruwa wanda suke bakin boda amma kuma a cikin Iran. Wanda mafi akasarin mazauna garin nan Kurdawa ne. Wato 'yan tawayen Kurdawa ne, wanda Jamhuriyar Musulunci bayan lugudan wutan da ta dinga yi musu ta sama a bakin boda da kuma kai manya-manya manyan garuruwansu wanda yake yankin Kurdistan na Iraki, wato jiya kuma sai ta kai mugayen sumame, wato ta kai mugayen sumame a ƙauyukanta wanda yake mallakin Jamhuriyar Musulunci, inda ta kama mutane sama da 500 zuwa 300, wanda kuma wa'annan mutanen gabaki ɗaya ana zargin su, ko kuma ce an kama su dumu-dumu da haɗin kai da Kurdawa na tsallaken Iraki, da ƙoƙarin ƙulla wata muguwar munakisa da tayar da tarzoma da kuma makamai yanda za a yi amfani da su, kuma sannan a yi amfani da jibga-jibga da a yi amfani da ƙasar American na ƙoƙarin su tayar hankali wajen yadda za su ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci ta ko ta ina hankali, su cimma burin da suke so su cimma a Jamhuriyar Musulunci. To Jamhuriyar Musulunci jiya sai ta nuna ƙwarewa. Sun kai hari jiya da daddare. Da suka kai hari, suna so su ƙara rage wa Jamhuriyar Musulunci ƙarfi a Iraki. Ita kuma sai ta je ta yi sumame a garuruwan da duk abin da ake ana kallon su. Ana safaran makamai, ana safaran mutane daga yankin Kurdistan zuwa cikin Iran, ana safara, duk ta rabu da su. Jiya sai ta nuna ƙwarewa, ta dinga bi gida gida, lungu sako, ta dinga zaƙulo wa'annan Kurdawan, tana kamawa da hannunta kuma da makamansu. Ta kama sama da mutane 500 a jiya kaɗai aka yi haka. Daidai lokacin da da daddare, wato a yau aka yi abin, da daddare suka kai hari, suna ganin cewa za su rage musu ƙarfi, saboda sun san cewa mukawaman Iraki za su idan suka ce za a yi amfani ta ƙasa ne, ba za su bari a yi amfani ta ƙasa da wa'annan Kurdawan ba, su ma za su shiga su taimaka wa Iran ne. Sai suka kai musu hare-hare. Ita kuma Iran ɗin sai ta bi garuruwan da ƙauyukan da suke bakin boda, wanda suke bakin boda da yankin Kurdistan ga baki ɗaya, ta bi ta mamaye garuruwan da yawa, ta kama dubunnan makamai, kuma ta kama ɗaruruwan matasa wayanda aka haɗa wannan munakisar. Na rantse da Allah, Jamhuriyar Musulunci Allah ne ke masu yaƙi. A daidai lokacin da suke so su taso da na Iraƙin, su taso da na Turkiya, su taso da na Siriya, su taso da sojojinsu ta ko ta ina, a fara da ta cikin gida. Amma yau gashi ta riga ta daƙile, kuma ta zuba ɗaruruwan sojoji, dubunnan sojoji a wannan yankin, ta mamaye garuruwan nan gabaki ɗaya, ana kallon shiga da fice na mutane a bakin boda kenan. Idan kuma ta kama, ta kai manya-manyan hare-hare a sansanoninsu, a kominsu da daddare idan ta kama, a yau ɗin nan kenan, a yankin Kurdistan ɗin kenan. Jamhuriyar Musulunci duk inda suka fito ba nasara. Duk inda suke tunanin cewa idan suka latsa za su samu hanya, Jamhuriyar Musulunci sai ta je ta rufe, ita kuma idan ta latsa sai ta samu hanyar. To Ubangiji Allah sa.
Ƙasar Chad ta tura buƙatar ficewa daga kotun miyagun laifuka ta duniya, wato ICC. Sannan kuma daga ƙarshe ta haska ma ƙasashen Afirka abin da ya kamata su gane tsawon shekara 50 da ya gabata. Wato a wani ƙuduri da gwamnatin ƙasar Chad ƙarƙashin jagorancin Muhammad Idris Deby Itno suka tura ma zuwar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ita wannan kotu ta miyagun laifuka ta duniya, wanda suka ce suna neman buƙatar su fice daga wannan kotu. Daga cikin zarge-zargen da suka mu wannan kotu, sun tabbatar da cewa wannan kotun tana farautar ƙasashen Afirka ne kawai, banda ƙasashen Turai. Kamar da kowa ya sani, kotun miyagun laifuka kotu ce wacce za a iya kai ƙarar kowa, daga ciki har da gwamnatocin ƙasashe da shugabannin ƙasashe da manyan jami'an diplomasiya da manyan jami'an tsaro na soji da duka wani mutum da ake ganin ya kai ya ƙasaita. To wannan kotu ita ce kotun gaba da Allah ya isa da ƙasashen duniya suke da ita. Wato kun sani, a hukuncin kotuna akwai kotun Allah ya isa, wacce daga ita babu wata kotu a kowace ƙasa, wacce daga ita an gama shari'a sai dai a bari a ji wurin Allah ya sake hukunci. To ita waccan kotu kuma ita ce take hukunta masu hukunci a kotun Allah ya isa, da shugabannin ƙasan da suke ba da umarnin yadda za a yanke hukunci a kotun Allah ya isa, da shugabannin ƙasar da idan kotun Allah ya isa ta yanke hukunci za su rattafa hannu. To su a waccan kotun ake hukunta su, wato kotun miyagun laifuka ta duniya. A halin yanzu ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso sun daɗe da ficewa daga wannan kotun ta Allah ya isa. To amma daga cikin ƙa'idojin ficewa daga kotun shine sai idan takardar neman ficewa daga kotun ta shafe shekara ɗaya cur a gaban teburin magatakardar wannan kotu da mahukuntan kotu, wanda bayan shekara guda ne zaka iya zare hannuwanka bayan an sahale. Duk da dai akwai ƙasashen baƙaƙen fatan da ba su bari shekarar ta cika ba.
Babban zargin da al'ummar duniya suke ma wannan kotu na rashin adalci da nuna ƙwarewa da gogewa da jajircewa shine na kasa cafko shi Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu da shi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump har yanzu. Tuntuni kotun ta ayyana shi Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu ruwa a jallo, wato mutumin da tafi nema a duniya fiye da kowa. Amma duk da haka ta kasa kama shi da miyagun laifukan yaƙi da kisan Falasɗinawa da tada zaune tsaye na duniya, wanda yanzu haka yana ziyara a babban birnin Washington DC na Amurka, wanda kuma birnin yana da rijista da kotun miyagun laifuka ta duniya, wanda da wani shugaban ƙasar Amurka ne da tuntuna an kama shi an miƙa shi ga wannan kotu take zaman da a Hague. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan farga da ƙasashen Afirka suka yi na gano cewa duk wani tsari da Yahudawa da Turawa za su kawo, za su kawo ne domin su yaƙi launin baƙin fata da alkadarin baƙin fata a duniya, ba wai don wanzar da adalci ba? Idan kun gane haka ma ɗauka comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Tofa labari mai daɗi, ɗaruruwan 'yan siyasar a Jordan, lauyoyi da kuma sauran fitattun mutane sun sanya hannu kan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ke kira ga gwamnati da ta janye sojojin Amurka daga ƙasar. Suna mai cewa kasancewarsu na tauye ikon Jordan tare da ƙara haɗarin shigar da ita cikin rikicin yankin da ke ƙara ƙamari, wato abin da ke faruwa kenan tsakanin Amerika da Iran. To kun ga dai abin da muke fata ya fara faruwa, saboda Amerika sun baza sansanoninsu a Gabas ta Tsakiya, kuma ana kirarin cewa akwai sojoji sama da 4,000 na Amerika da suke zaune a Jordan yanzu. To fa gashi mutane sun fito sun ce ba sa so, domin suna sa ƙasarsu, mutanensu da ƙadarorinsu cikin haɗari. To masha Allah.